Gwagware Media Reporters. A cikin ziyarar mu ta gani da ido, mun garzaya a unguwar Saulawa a cikin garin Katsina, a inda muka yi kiciɓis da shagon wani matashi mai gyaran waya. A zantawar mu da shi, ya bayyana jin daɗin shi da godiya ga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, a inda ya ce shi ne silar samun kayayyakin aikin nan da yake amfani da su yanzu haka. Matashin ya bayyana cewar an ɗauke su ne su matasa 90, a inda aka koya musu training na gyaran waya. Bayan sun kammala, an ba su kayayyakin gyaran waya. A cewar matashin, da yana shagon wani ne a ƙarƙashinsa, so bayan samun wannan tallafi ga shi ya zo ya buɗe nashi, har ma ya jawo wasu waɗanda suke amfana ƙarƙashin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Lawal, wanda aka fi sani da Amfani. Ina zaune a Saulawa, Sabon Titin Saulawa, Katsina. Na yi karatu na a Umaru Musa Yar'adua University, inda na karanci BSc Geography. Daga bisani fa na shiga harkar gyaran waya, inda nake zaune a ƙarƙashin wani. Cikin hukuncin Allah sai hukumar SMEDAN ta ɗauke mu, ta ba mu training akan wannan gyaran wayan da muke yi. Daga bayan ta ba mu training kuma ta haɗa mu da kayan aiki, wato kayan gyaran waya, wanda za mu je mu zauna don mu ma mu taimaki kanmu kuma mu taimaki wasu namu. A ƙarƙashin jagorancin Dr. Dikko Umar Radda. A da ina ƙarƙashin wani, ina matsayin yaron shi, ina taya shi aiki. Yanzu ga shi har Allah ya sa na samu tallafi har na buɗe shagona. Yanzu haka ina zaune har ni ma na jawo wasu, su ma suna amfana da kayan da na samu na tallafi daga ma'aikatar ta SMEDAN. Na samu kayan aiki na injin ɗin da muke raba waya. Idan waya ta fashe, muna yi mata glass, mu canza ta, ta koma kamar ba a taɓa yi mata glass ba. Sannan muna gyara charging point da speaker da abubuwa dai da yawa. Duk dai matsalar waya muna gyarawa. Tsakaninmu da wannan bawan Allah sai dai godiya da fatan alkhairi akan wannan abun alkhairi da ya yi mana na silar samun wannan abubuwa da muka samu.
Katsinawa, ga albishir ku bangoro, duk kwarata jihar mu shi ya cancanta.